Malam, ai idan ba za a sake rayuwa ba bayan an mutu, to ba hikima ma a wajen halittar mutane. Wallahi babu hikima. Yadda ake rayuwan nan na zalunci da dannel da durmuƙel, a ce kuma duk wanda ya yi abin da in ya tafi shi kenan tasha, ai ba hikima ma a wajen tsara rayuwar. Yanzu yadda su Bello Turji suke kashe bayin Allah, jama'a mun fahimta, kawai a ce in ya tafi ya tafi kenan, babu wani abu. Haba malam, ai an sha da jama'a. Jama'a mun fahimta? Za a dawo a sake lale, za a sake. Haka kawai mutum ɗaya ya ɗebi biliyan 40 ya tafi, kuma na talakawan ƙasa, kuma shi kenan ta sha? Ha ba malam. Ai ba zai yi, ai ba zai yi, a ba zai yi ba, ba zai yi ba. Amma dai ai ku lura, in dai haka ne cewa in an mutu kawai an mutu babu tashi, to ai ba a yi tsari ma rayuwar ba. Ai ya kamata hankalinka ya baka in lafiyayye ne, abin da ke faruwa wallahi ka san za a sake dawo, za a dawo, komai da a sake. Annabi ya ce wallahi ko rago ne ya tunkuɗi tinkiya sai an yi kes ranar alkiyama, balle kai da wane. Wata mota waɗannan bandit ɗin suka tare da mata da yara duka suka kunna mata wuta, haka suka ƙone a ciki, kuma shi kenan tasha? In an yi magana su ce su ma an taba su, wa'annan su suka taba ku? Wadda kuka kama yanzu kuka karɓi miliyan 5 a hannunsa shine ya taba ku? A musulunci ya halatta wani ya taba ka, ka je ka taba wani? Wallahi ko uba ne ya kashe maka naka, ba da ma ku kashe ɗansa. Kun gane? Wannan doka ne a musulunci. Wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyyi sultanan fala yusrif fil qatl.
التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا.
Saboda haka idan da ɗa Allah ya sauwake zai kashe muku ubanku, babu dama ku je ku samu ubansa ku kashe. Bare in ma an muku laifin, wadda suka muku laifin daban, wa'inda kuke kai ma hari daban. Jama'a mun fahimta? Duka za a je a haɗu a gaban Allah. Duka za a je a haɗu a gaban Allah. Duka za a je a haɗu a gaban Allah. Sababin mutuwa dai daban-daban ne, amma dai mutuwan ɗaya ce. Za a je a haɗu a gaban Allah, za a tashi, za a tashi, wallahi da a tashi, wallahi da a tashi, da a tashi. Wani hakkinsa a jihar, hakkinsa a jihar, hakkin da yake da shi a jihar ya kai mai samu ilimi mai kyau, ya samu abinci mai kyau, ya samu wajen zama mai kyau. To ya rayu a tagayyare a walakance, kuma a ce tasha? Dukiyar da ƙasar take da shi ya kai ma talakan ƙasan a ce ya samu ilimi, talakan ƙasan a ce ya samu abin da zai ci, talakan ƙasan ya kamata ya samu kiwon lafiya, talakan ƙasan ya kamata ya samu walwala a rayuwa, duka bai samu ba, kuma ka ce wai tasha? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Za a sake lale, za a dawo daga farko a sake komai.